Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyen Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cak ya tsaya yana kallon mutumin da ke tsaye kan abi da wani jan ƙyalle a hannunsa sai ƙwarya. Ga kuma wasu ‘yan tarkace nan a gefe, kowanne da amfaninsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Addu'ar da Wazir ya shiga maimaitawa kenan a kan harshensa, yayin da Abba Yahaya yake can yana ci gaba da aikinsa ba tare da ya san me ke faruwa ta bayansa ba. Abba Yahaya, a ji tsoron Allah. Haidar a hankali yake buɗe idanunsa da suka yi masa nauyi saboda yadda suka yi matuƙar kumbura. Laluben inda zai ga kwanon abincinsa ya fara yi, don dama kullum haka yake, sai ya ga yunwa tana neman kashe shi, yake ɗaukar abincin da suka kawo masa ya ci. A maimakon ya taɓa kwanon abinci, sai kawai ya ji hannunsa yana shafa ƙaramar wayar Tecno mai madanni. Cikin wani irin rawar jiki ya ɗauko wayar a hannunsa yana fata a ce ta gaske ce, ba fanko ba. Abin kamar almara ko mafarki, yana kunnawa sai ga haske ya kawo. Sa hannu ya rufe bakinsa saboda ji ya kamar zai yi ihu saboda daɗi. Amma sai ya saurin nutsar da kansa tare da yin hamdala ga Ubangiji da ya kawo masa mafita. Cikin sauƙi ba da wayo ko dabararsa ba. Cikin sauri ya shiga tafa lambar Wazir, hannunsa na rawa kamar wayar za ta suɓuce. Anty Amarya tun da ya kawo ta gidansa da yake aikata masha'arsa, ya sa yaransa suka ɗaure ta a jikin kujera ta yanda ko motsi ba za ta samu sukunin yi ba. Kujera suka ajiye masa a gabansa, ya zauna yana ƙare mata kallo kafin ya ba su umarni su ba shi ruwa. Da sauri suka ba shi robar faro bayan sun buɗe masa murfin. Babu imani ya shiga tattalawa Anty Amarya ruwan masu sanyi a fuskarta. Wata irin shashsheƙa ta yi tamkar za ta shiɗe tare da buɗe idanunta a gigice. A lokaci ɗaya tana yunƙurawa don tashi, amma sai ta ji ko'ina a ɗaure. Ɗaga kanta ta yi don ganin inda take, don sai yanzu abin da ya faru ya dawo mata. Zare idanuwa ta shiga yi kafin ta tsaida idanunta a kansa. Idanunsa take kallo tana son gane inda ta san wannan kalar idon. Katse ta yi cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa da cewa, wai ke jaruma ko? To yanzu ina jarumtar taki da wayonki suke? Kin ɓoye Raihan na nemo ta, yanzu kuma kin biyo ni saboda ki san ko ni waye. Sai kuma ga shi reshe ya juye da mujiya. Ke kika zo hannuna ba tare da na shirya hakan ba. Anyway, dama Raihan na shirya ƙwamushewa. Amma tunda ke kin riga ta samuwa, zan yi amfani da hakan wajen cimma burina. Na san zan cimma nasara tunda ke ɗin ma Raihan na son ki. Don haka duk abin da na ce ta bani za ta bani, ko da ba ta san inda dukiyarta suke ba. Na san za ta nemo su ta kawo min don ta fanshe ki. Ya ƙare maganar yana zuƙar sigarin da yaronsa ya miƙa masa bayan ya kunna masa. Tuf ya ji kakkauran miyan da ta kasa haɗiye shi a kan fuskarsa. Cikin idanunsa, don sai da ta daidaici inda babu face mask sannan ta tofe shi. Shafo gurin yayi yana kallon ta yana kallon miyan kafin ya samu abin cewa. Ta riga shi cikin kakkausar murya da bushewar zuciya ta ce, tir, tur wallahi da masu mugun hali irin naka. Kuma insha Allahu wannan shine sanadin ƙarshen zaluncinka. Allah na tuba, Fir'auna ma fa yayi ya gama, bare kuma kai ƙaramin alhaki. Don haka ina shaida maka da babbar murya, wallahi wannan abin da kai shine sanadi. Fitowar da na yi ban yi ta a banza ba. Kafin ta ƙarasa ya wanke farar fuskarta da wani mahaukacin mari, tuni jini ya yi tsartuwa a hancinta da baki. Duk da haka bakinta bai mutu ba ta ce, ka sa a ranka Raihan sai ta yi maka mafiyin wannan, don wallahi sai ta rama min. Dariya ya saka cikin izgili ya ce, har yanzu lokacina bai yi ba, don babu wanda ya isa ya hana min cikar burina. Ke ɗin nan baki isa ba kuma kin yi kaɗan. Idan ni ban isa ba, ai wanda ya halicce ka ya isa. Don haka shi zai isar mana. Shiru yana mamakin ƙarfin halinta, bai sake cewa komai ba, ya miƙe tare da bawa yaransa umarnin su kula da ita kafin zuwa gobe su shigar da buƙatarsu gurin Raihan. Wani irin ihu Inna Maimuna ta saka lokacin da ta ganta cikin wani tsukakken ɗaki, baƙi ƙirin wanda ko da tafin hannunka baka isa gani ba. Ko zama ta kasa yi saboda ƙanƙantar gurin, hatta da taga 'yar ƙarama aka yi, ita ma saboda kar a mutu ne. Kuka take yi amma ba kukan nadama ba. Kuka ne irin na wanda bai samu abin da yake so ba. Babu abin da take shiryawa a ƙwaƙwalwarta sai hanyar da za ta tsere domin ɗaukar fansa a kan Wazir da Yusuf. Sai ina? Sai dai ina, duk wani tunani da za ta yi ta yi. Ƙarshe ma kasa tunanin ta yi saboda yadda ƙuncin zaman gurin ya fara damunta. Chubaɗa FM. Dukansa suke yi kamar Allah ne ya aiko su. Duk wanda ya zo jin ba'asi, da zarar Dadi da Salim sun yi masa bayani, za ka ga shi ma ya fara tattare hannun riga. An shiga fafatawa da shi. Da ƙyar wasu daga cikin manyan dattijan staff suka ƙwace shi tare da ba da shawarar su ƙulle shi har sai Wazir ya zo. Da wannan shawarar suka yi amfani suka ƙulle shi a ɗaya daga cikin ɗakunan da ake ajiye tsofaffin jaridu. Babu ruwansu da abin da zai cije shi. Suka ƙulle suka kama gabansu, kowa da abin da yake faɗa a kansa. Don kuwa sosai suka ji ciwon yadda yake son kashe mai gidansu da suke samun na rufawa kai asiri a ƙarƙashinsa. Dr. Sabo da ke ƙoƙarin shigowa shi ma tsayawa ya cak yana leƙen abin da ke faruwa, wanda ya hana Wazir ci gaba da takawa zuwa cikin ɗakin. Zaro ido ya yi shi ma cikin wani irin al'ajabi da tsananin tsoro. Kallon Wazir ya yi sai ya ga bakin shi na motsi, daga dukkan alamu dai addu'a yake yi. A tsaye yake ƙyam, fuskar shi babu alamun tsoro ko razana. Tun shigowar da ya yi ya ga abin da Abba Yahaya yake yi ya fara inna lillahi tare da jero addu'o'in karya sihiri. Hakan da Dr. Sabo ya gani shi ma kawai sai ya bi Wazir ya shiga karanto nashi addu'ar. A ɓangaren Abba Yahaya kuwa har yanzu bai san abin da ke faruwa ba, hankalin shi kwance yake tsafin shi a kan Abi. Saboda tsohuwa mai jini ta ba shi tabbacin cewa babu wanda ya isa ya shigo, ko da an shigo ma babu wanda zai gan shi. Idanunsu makancewa za su yi daga kansa. Shi ya sa ko a mafarki bai yi zaton wani zai shigo har ya gan shi ba. Ya yarda da tsohuwa fiye da yadda ya yarda da Ubangiji. Subhanallah. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka kare mu daga aikata shirka komai ƙanƙantarta. Ka kare mu daga yadda da waninka. Allah mun yarda kai ne Allah mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin duniya da lahira, wuta da aljanna. Muna roƙonka ka rufe idanunmu daga kallon wani a matsayinka. Ka toshe kunnuwanmu daga yadda da kalmar waninka. Ka kuma rufe zuciyoyinmu daga jin ɗar a kan ikonka da ƙudurarka tare da buwayarka. Ya arhamar rahimin. Cikin mamaki yake taɓa kayan tsafin shi, yana kuma maimaita ɗalasuman tsafin, sai dai kuma har bayan wasu sakanni babu motsin komai. Hannu ya sa ya kuma taɓa saitin zuciyar Abi ya ji ko dai aikin ya kammala ne ba tare da ya nuna masa wata alama ba. Sai dai kuma ƙudura ta Ubangiji da buwayarsa wanda ke rayawa da kashewa, a maimakon ya ji zuciyar Abi ta daina aiki, sai kawai ya ji tana bugawa a hankali. Kallon fuskar Abi da zai yi sai kawai suka haɗa ido. Kallonsa yake ido cikin ido. Da sauri Abba Yahaya ya sa hannun shi ya taɓa ƙwayar idon Abi wai ko mutuwa ya yi. Sai kawai ya ga Abi ya juya ƙwayar idonsa har ma da guzurin hawaye. A matuƙar razana Abba Yahaya ya ja baya yana nuna Abi kafin cikin rawar murya ya ce, "A'a, sam hakan ba zai yiwu ba. Saboda tsohuwa ta ce ba za ka taɓa tashi ba har abada. Saboda ita ta kwantar da kai ba wai ko ma ka shiga ba. Don haka ba za ka tashi ba har sai mun gama aikinmu a kanka. Wanda cikin ɗayan biyu za ka yi ɗaya, ko mutuwa ko ka tashi da hauka." To Allah da rayuwa da mutuwa ke hannun shi bai nufa ba. Ya ji an faɗa daga bayan shi. A razane ya kuma juyawa sai kuwa karaf suka haɗa ido da Wazir. Sai Dr. Sabo da ke gefen shi yana kallon abin da tun da yake a duniya bai taɓa gani ba. Sai dai ya ji labari tsafi ba, to yau dai ga shi ana aikata tsafi a gaban idanun shi. Wata irin zufa ce ta shiga kwararowa Abba Yahaya tamkar wanda ake jiƙa shi da ruwa. Cikin tashin hankali ya shiga neman tsohuwa saboda ta zo ta taimake shi. Amma kiran duniya ya yi, babu ita babu labarinta. A hankali cikin nutsuwa Wazir ya taka zuwa gaban Abi da yake ta ƙoƙarin tashi saboda jikinsa da yake son motsawa. Cikin ɗan gaggawa Wazir ya ƙarasa ya ɗago shi yana jera masa sannu. "Ina Raihan?" Abin da Abi ya fara tambaya kenan. Farkon buɗe idanun bakin shi. "Tana gida cikin ƙoshin lafiya." Wazir ya yi saurin ba shi amsa saboda samun nutsuwarsa. Jinjina kai ya yi sannan ya kuma cewa, "Ina His Excellency?" "Abi, ka nutsu, insha Allahu za ka ji komai. Shi ma His Excellency ɗin yana nan lafiya."
Murmushi mai ciwo Abi yayi yana kallon Dr. Sabo da ya bashi amsa, sannan ya ce, "Ba na jin His Excellency zai zama cikin ƙoshin lafiya saboda hatsarin da Yahaya ya jefa shi a ciki. Na san ba wanda zai fahimce shi saboda sarƙaƙƙiyar lamarin." Haka ne, cewar Wazir. Dr. Sabo, gida kawai zan tafi, babu buƙatar zamana a nan. Abi ya kuma faɗa yana ƙoƙarin tashi. Da sauri Wazir ya riƙe shi ya taimaka masa ya miƙe. Dr. Sabo bai hana su tafiya ba saboda shi ma ya fahimci Abi yana buƙatar shiga cikin iyalansa ko don rage raɗaɗin da yake ji a yanzu. Ai shi ya ga ƙoƙarin Abi, don da wani ne ba zai iya jura ba. Wata wajen 5 yana kwance, ranar farko da ya farka ya tsinci ɗan uwan shi jini ɗaya a kan shi yana ƙoƙarin kashe shi ta hanyar tsafi. Ɗan uwan ma da ya ba shi yarda 100%. Kai wallahi ya yi ƙoƙarin yin tawakkali. Hirar Dr. Sabo kenan a cikin ranshi. Dr. Sabo juyowa ya yi don su kama Abba Yahaya, amma sai wayan babu shi babu alamarsa, ya gudu. Dr. Sabo ya faɗa yana kuma ware idonsa a loko da saƙo na ɗakin. Babu damuwa. Duk inda yake za mu kama shi, cewar Wazir da yake saƙale da hannun Abi. Suna takawa a hankali. Sai da Dr. Sabo ya ga fitarsu daga asibitin sannan ya dawo yana kuma ta'ajjubi da sarƙaƙe da tsarkake Ubangijin talikai. Haidar! Karab ya ji an riƙe hannunsa cikin duhun gurin da baya iya kallon ko abin da ke gabansa. Kafin ya ji kakkausar muryar da ta saba yi masa magana. Duk lokacin da ake son yi masa magana, duk lokacin da ake son yi masa magana tana kana kiran wayar nan tamkar ka kira ajalinka ne. Don Oga Dudu ba zai bar ka ba. Daga haka aka fuske wayar tare da fita daga ɗakin, sai a lokacin ya san cewa ashe shigowa aka yi, tsabar baya cikin hayyacinsa ne ya sa bai ji motsi ba. Insha Allahu na kusa barin gurin nan da numfashina. Ya faɗa tsaman jikinsa zuwa jikin bangon ɗakin don jingina. Kamar daga sama securities ɗin gidan suka ga Abi ya fito daga mota. Kafin Wazir ya fito tuni sun ƙaraso cikin maɗaukakin farin ciki. Suna jera masa sannu tare da taya murnar samun lafiyarsa. Kafin wani lokaci tuni su Mama Murja da ahalinsa waɗanda suke nan sun hallara a wajen. Hajiya Gwaggo rungume shi tana kukan farin ciki, haka ma masu aikin gidan suka fito. Suna murna bangonsu ya samu lafiya. Baffa Ali kuwa kama hannun shi ya suka nufi ɓangarensa da shi saboda ya fahimci Abi yana cikin wani mummunan yanayi don babu farin ciki ko ɗaya a kan fuskar shi. Idan ka kula ma za ka ga lokaci-lokaci yana share hawaye cikin dabara. Baffa Ali ya ce kowa ya tafi, zuwa anjima kan sannan Abi ya ɗan samu nutsuwa ya huta. Wazir da yake shirin shiga don duba Raihan ya dakata saboda saƙon Daddy da ya tarar rututu a wayarsa, hakan ya sa ya dakata da shiga falon. Ya koma ya faɗa motarsa yana jin wani irin rashin daɗi ga wata irin gajiya da yunwa da suke ta cin shi saboda rashin samun hutu ko nutsuwa a cikin kwanakin nan. Idan ka kula ma har wata 'yar rama ya yi. Da sauri yaron da ke biye da Wazir ya kira wayar Abban Rabi'a. Yana ɗagawa ya ce, "Oga ya fito daga gidan yanzu." Abban Rabi ya ce, "Yauwa, bari na kira Ciska." Kashe wayar ya kira su Ciska. Ciska yana ɗagawa Abban Rabi'a ya ce, "Ku bi shi. Da kun samu dama ku harbe shi a ko'ina." "Ok oga, ba ka da matsala," cewar Ciska. Kashe wayar suka yi tare da jan motar da suke ciki suka bi bayan Wazir da yake tafiya kamar mara laka. Ta windo ya kula da masu bin shi, hakan ya sa ya canza hanya cikin ƙwarewa da sanin makamar tuƙi. Da ƙarfi Ciska ya daki abin da ke gaban shi yana cewa, "Shit, wannan babban kai ne. Ban taɓa aikin da aka wahalar da ni irin haka ba. Gaskiya idan na samu gayen nan sai na yi masa kisan wulaƙanci saboda ya karya min record." Ciska ya faɗa cike da jin haushi. Wazir yana ganin ya tsere musu ya ɗan dafe kanshi cike da gajiya. Gidansa ya ƙarasa. Bai yi komai ba ya shiga kunna kwamfuta tare da yin connecting ɗin wayar Suri. Take abin da ya faru ya shiga maimaita kansa ta hanyar murya. Sai kuma ga hoton Bashir da su Daddy suka ɗauka ya fito ɓaro-ɓaro. Ɗan jim ya yi kafin ya furzar da iskar bakin shi, rufe kwamfutar ya tare da miƙewa. Tashin da zai yi sai ga wannan flash ɗin ya faɗo daga jikin kujerar da ya ajiye shi wancan karon. Yanzu ma har zai basar saboda abubuwan da ke gaban shi. Sai kuma ya koma ya zauna tare da ɗaukar flash ɗin ya jona. Rintse idanun shi ya saboda abin da suka gane mishi, duk da cewa ya ga makamancinsa a asibiti.
Ba komai ne a ciki ba sai irin ɓarnar da Abba Yahaya yake ta kashe ƙananun yara da 'yan mata, da yanda yake sawa ana kamo su ana cire musu wani sassa na ɓangaren jikinsu. Da yanda yake sawa 'yan dabar shi suna tada tarzoma don kawai a zub da jini. Gungun 'yan sara suka ne da shi sun kai su 100, babu abin da yake sa su su yi sai ɓarna da kashe rayuka. Ashe ba iya nan ba ne, rarraba su yake yi jiha-jiha suna sato masa ƙananun yara. Yana ba wa tsohuwa mai jini jininsu don kawai yana son mulki da kuma uban kuɗin da Abi ya tara wa Raihan da shi kansa wanda Abi yake da su. Ƙarshe Wazir kasa ci gaba da gani ya saboda muguwar ɓarnar da ake yi. Kashewa yana tunanin ta yadda aka yi aka tara waɗannan shaidu duk a guri ɗaya. Duk da cewa haɗa su aka yi, to amma wane ɗan tsautsayin ne yake shiga waɗannan guraren yana ɗauka ba tare da an gan shi ba. Duk da cewa bidiyo bai nuna fuskar Abba Yahaya ba, ma'ana dai wanda ya haɗa bidiyon bai san waye mai wannan ɓarnar ba. To amma ya aka yi ya zo wajen shi? Raihan. Ya furta a kan leɓɓan shi. Cikin ɗaukaka mamakin shi, tabbas ita ce. Da sauri ya miƙe tare da ɗaukar flash yana ƙoƙarin fita ya tuna da ƙaramar wayar shi da yau kaf bai duba ta ba. Bayan tana daga cikin manyan wayoyin da yake yi na sirri akan aikin shi. Duba fuskar wayar ya yi bayan ya kunna haskenta, miss call ya gani da baƙuwar number. A yanzun baya ƙin bin number ko yaya take, don haka ya shiga kiran number amma sai aka ƙi ɗagawa. Kallon fuskar wayar ya kuma yi sai ya ga alamun saƙo. Hakan ya sa ya yi saurin shiga inbox ya buɗe saƙon. Wazir, ka yi tracking number nan ko kuma ka sa wa Alhaji Yahaya ido, domin duk abin da ke faruwa shi ne a yanzu. A yanzu haka ina hannunsa dalilin sirrinsa da yake tunanin cewa ni na bankaɗo su, bayan bai san cewa Raihan ce ta haɗa bidiyon nan ba. Ni nawa shi ne gano shi ne a cikin bidiyon da na yi. Ganin bai gano Raihan a cikin case ɗin ba, shi ya sa na ƙi sanar da shi inda flash ɗin yake ko kuma wanda na bawa. Sanin cewa za a iya kama ni shi ya sa na yi dabarar yi maka test. Ina fata za ka taimaka min ka kuma taimaki His Excellency ta hanyar watsa wannan abun ta ɓoyayyiyar jaridarka mai suna Triple Y Truth. To masu sauraro, a nan za mu dakata, mu haɗu a na gaba domin sanin waye Ogan Sori.